Wannan mutumi a titsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa, a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Kakat tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba. A daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi, ka kawo magana 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wal iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka? To su sani, enough is enough. We are pushed to the wall. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, al'umman musulman jihar Kano da na Najeriya ba za su aminta ba har sai an ga an tabbatar da an hukunta wannan mutumi. Sannan muna wa mai girma gwamna godiya da mataimakinsa Comrade Abdulsalam na nuna soyayyarsu ga Annabi. Daga ƙarshe, muna godiya ga al'ummar musulmi na jihar Kano da na Najeriya. A ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da tashi tsaye, a ci gaba da sa ido.
To jama'a, kun dai ji da bakin su yanzu ta inda suka bullo. Suna gargaɗi, suna wa kwamitin shura warning, suna gaya wa kwamitin shura abin da zai yi. Wannan raini ne ga gwamnati, cin fuska ne ga malaman da aka tara a kwamitin shura. An nuna ba ta san abin da suke yi ba, an nuna jahilai ne. Wani wawan ƙato ya ci ya ƙoshi, ya zo ya zaune ya ringa gaya wa gwamnati abin da za ta yi. Ka yi zanga-zanga, ka ce ga abin da kake so gwamnati ta maka, gwamnatin kuma ta biye maka, ta tsara, ta ce za ta yi. Yanzu ka zo ka ce ba ta iya ba, yanda ta tsara ba haka za a yi ba, kai ga yanda kake so ta yi. Kai asuwa, waye malamin ka a Kano da zai ce kwamitin shi wannan duk jahilai ne, ba su iya ba, kai za ka gaya musu abin da za su yi? Katon titi biri da kai, waye kai a Kano? Shi yasa muke faɗa, muke ƙara faɗa. Kuma ba kwanan nan muka ga kwamitin shura sun roƙi jama'a su yi shiru da wannan maganar, a batta, a ƙyale gwamnati ta yi aikin ta, malamai su yi abin da ya dace ba, a ƙyale su. Wannan maganar na ji daɗin ta, magana da sagage magana ce mai kyau da malaman waje da ko ina. A ƙyale wannan cece kucen, magana ba za ta wuce bayan ana ga wannan cece kucen. A jira tun da an yi tsari na masu ilimi da hankali sai abin da ya dace. To ku wawayen yan da ba za ku ƙyale gwamnati ta yi aikin ta ba, ku jahilan yan da kuka raina wa'annan malaman na kwamitin shura, malaman da zara uku huɗu ne ina jin a ciki, wajen guda nawa duk naku ne, duk ba ku yarda da ilimin su ba, ba su iya ba, ko ya ga mutane za su abu biyar ya faɗa. Na farko ya ce ba fa maganar muƙabala za a yi ba. Tun jiya muka ji wannan jita-jitar cewa an rasa wanda zai iya tsayawa ya kalubalanci wannan Lawan. Borin kunya banza, borin kunya wofi. Ka daina wannan kama kaman da shure-shure, wallahi sai a ku ya tona a wannan karan. Kaza ta tuwo ta kwakwalo wukar da za ta yanka ta, mu ko mu fita ku faɗa mata gindi. Duk yanda za ku zame sai an yi wannan zaman, sai kun turo ko jahilin cikin ku ne. Tun yau kwana 3 muke jin waiwai da jita-jita, sun rasa wanda za su iya cewa kai muka zaɓa ga ƙwaƙurin da za ka je ka ƙalubalanci malam Lawan tattauna. To mun faɗa a Facebook, aka ce ƙarya ne na muka ci. To ga Allah ya kama wani sun fito sun faɗa da bakin su. Kun ji wannan muƙabalar ba su da wanda zai iya tsayawa da ƙure malam Lawan, ko dan ya fi su ilimi ko dan akan gaskiya yake, ba za su iya ba. Yanzu da muka faɗa a Facebook aka ce ƙarya muke, yanzu ga su suna faɗi da bakin su, su muƙabala ba ita za a yi ba. Ku ji ma maganar sa ta biyu, ku ɗan taro ice ba maganar da ta za a yi ba. Ajuwawan banza wawan gobe. To maganar da za a yi, maganar moran ka za a yi da ciya gobe titibin, maganar da ta za a yi. Dama mun faɗa, in dai za ka ce da ɗan ɗariƙa to a zo a baje littafi a kafa hujja, to ka gama da ka tona ba asiri. Yanzu ga da bakinsa, in mu an ce ƙarya muke musu, ga da bakinsa iya sa kafa iya ture littafi, wai ba magana da littattafai za a yi ba. Ka dan Allah, abin kunya a ɗariƙa. Na faɗa dama, duk masu bin bidiyo za su na faɗa wancan satin, na ce in dai matasa ne a malaman jihar Kano, ni ban san wanda ɗariƙa za su ce dai ka tsaya gaban malam ku tattauna ba. Ya magana ta zo ko ba ta zo ba? Kun ga an zo gurin babu waye. Tun jiya muka samu labarin sun ce kwamitin shura ya yi malam tambayi da kansu, sun fara da uzurruka ba za su zo ba. Babu zancen banza, wani magana da tafai za maganar da za abu na gaba ya ce kwatanta Annabi da 'ya'yan Allah daidai ne ba daidai ba ne ba. Bawan Allah, mutumin kirki mai san Annabi, So ake ka zo gun muƙabalar ka tabbatar da inda ya kwatanta Annabi da 'ya'yan arnarin da tumakai. Kai jahili ne, baka yi karatu ba. Da akwai abin da a ilimi muke cewa tashbihi. Tashbihi shine ya mutunta, ya kwatanta Annabi da kaza. To tashbihi din iya da sharuɗa da ƙa'idoji da sharuɗansa da rukunansa da sai ya cika sannan ya zama tashbihi. Ka zo gun muƙabalar shi kanta tashbihin, duk da yake kan da ba su satar amsa. Jahilan banza, jahilan barin ba wannan topic din. Bayan an yi zaman ko sun kasa, zan zo ku riƙe ku ja layi a nan gurin. Zan zo in gaya muku maye tashbihi. Idan ka ce na kwatanta wani da kaza, to menene tashbihi? Kuma ya ake, kaso nawa ne? Kowanne ɗaya daga cikin kasan tashbihi iya da ka'idar da sai ya cika sannan za ka tabbatar na yi tashbihi. Titibiri ba haka abu yake ba. Littafin da kake cewa ba za a yi magana littafi ba, shi za a yi. Abu na gaba, ya ce yana godiya da gwamnan Kano da mataimakin gwamna akan san Annabi. Ƙarya kake yi. Ka ce kana roƙon su su ajiye muƙabala kawai su ci da ƙarfi, tun da su gwamnati ne kana son su yi karfa karfa, tun da kowane mataimakin gwamna ya nuna cewa shi naku ne, siyasa ya sa a cikin abu. Ka fito fili ka faɗa. In soyayya Annabi ce, Annabin a familin ka yake da sai kai gwamna godiya dan yana son sa? Shi gwamnan kafiri kamar da yi ba gida ce wanda dabara zancen ma baka da ita. Gwamnan da mataimakin gwamnan su ba musulmai ba ne ba? In sun so Annabi sai ka zo kai musu godiya. Waye kai a gurin Annabi? Wane ne kai a gurin Annabi? Yanzu mataimakin, yanzu gwamnan Kano in ya so Annabi sai na je na godiya? Me na mana gwamnan Kano? Ai Abba masoyin Annabi ne, ko ba masoyin Annabi ne? Muna musu kyakkyawan zato. Sun ma fi ka san Annabi, mu haka muke musu kyakkyawan zato. Saboda haka ba za ka yaudari mutanen da sun fi ka ilimi, sun fi ka gogewa, gogewa ta sa sun zama gwamnoni da mataimakin gwamna. Ba za ka yi musu dabarar zance ba. Sun san me kake nufi, ba za su taimake ka ba. Ka zo da littafi ka taimake kanka. Jahili, ba ku da ilimi, kun kare a diwa ne in firaji ishiriniya, ba ku karatu ba. Yau ga rana ta da ba ta ƙarya. Yanda muka turo Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, hayaƙi fidda na koko, kifi na ganin ka bai ko ba, Allah ya ƙara lafiya. Yanda muka turo shi ya zo gun Abdul Jabbar, isa ka a gaba, ice ka sa mana ta ranar mu zo mu ɗaya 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 da wannan matsalar da kake kawowa wacce ba ta cikin topic. Haka muke so ku turo wani jarumin a cikin ku mai ilimi ya zo ya kalli Malam Lawan ya ce mi ɗaya ɗaya da matsalar. Ba za su iya ba. Malam Lawan, ka je kai kwance ka kai bacci, ka daina bahasi, ka daina bincike akan wannan matsalar. Idan ma kana yi, mai da hankali akan Jawahirul Ma'ani. Wallahi ba za su zo ba. Sun ce a ajiye maganar muƙabala, a ajiye maganar littafi. Sai kira na zuwa ga hukuma. Yaya hukumar DSS da 'yan sanda suna ji wani wanda ba hukuma ba yana cewa al'umma su zo su sa ido su ga an yi kaza? Ba fa hukuma yake za ta sa ido ba, ba hukuma yake kira ta sa ido ta ga an yi kaza ba. Al'umma gari ke tunzurawa su zo su sa ido da kansu su ga sai an musu kaza. Yanzu wannan wane ne shi a Kano da ike so ce da al'umma su zo su sa ido su yi tsaye dole sai an musu abu kaza, kuma i zaɓi abin da shi za a yi? Ya ce al'umma ta zo, mutanen Kano su zo su sa ido su tabbatar a hukunta Malam Lawan. Ma'ana ko ba shi da laifi, in ko ba a hukunta ba, al'umma su yi abin da za su da kansu. Ina kira ga hukuma, irin wayannan abubuwan da ake yin shiru, yan dariƙa su ne mana, kuma in mun mai da martani a ce za a kama mu, wannan abin ba adalci ba ne ba. Kwanan nan Malam Lawan ya je Kabo Local Government, ya ce idan hukuma ba ta ɗaukan mataki akan ƙone mana masallatai da ta'addanci da ake mana, mu ma muna da wawayen da za mu iya turawa su ɗau mataki akan wannan magana. Sai da aka kama Malam Lawan. Hukuma, Ahlus Sunna ba taɓa tare tarzoma ba, amma ku za ku ba da haɗin kai zaman lafiya ya ɗore. Malam Lawan ba ta yi jama'a na yi kira gobe a fito ba, ta yi idan hukuma tana zura ido ba ta ɗaukan mataki akan wannan mutanen da suke mai ta'addanci, mu ma za mu sa yara su ɗauka da kansu. Akan haka ko kamai yanzu ga wannan iya tunzura mutanensu akan su zo da kansu ta ɗau mataki, dole ga abin da za a yi musu. Kun yi shiru ba ku komai ba. Yanzu wanda suka zo suka tashi tsayen da kiransu suka zo za su ɗau mataki a karan kanmu, haka kuke so ni ko kare kanmu za mu? Ya kamata hukuma ta mana adalci akan wannan. Mu ba mu tayin hankali, ba ma tarzoma, amma kan mutum ya ce kohi Izo ya ringa tunziri, iya tundura mutane su yi wa wani malami ta'addanci, ko muga hukuma ta yi shiru. Ya kamata kira na ga hukuma, in saƙon nan ya je, ta nemi full bidiyon wannan bawan Allah, ba wannan da na yanko point ɗin da nake so magana ba. Ta ji in akwai abin da ya kamata ta yi, ta yi. In kuma ni ne ban fahimta ba, babu hurumin hukuma, bai kamata a taka burki ba, to a ƙyale shi.